Ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu walwale zare da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda, wanda kowane Durba din ni ne Abdullahi Babayensu Dan Yamuri Hashawa nake jagorantar shirin. To a tare da ni din a kowane Durba din akwai yarinya nan wanda tana da suna dari ba daya. Kuna iya kiranta Fati Zilili, kuna iya kiranta Dan Filinge, kuna iya kiranta Ciba Kiba, kuna iya kiranta Lashe Money.
Ya isa.
Kuna iya kiranta Mai Foundation, amma dai ba zai a ji mutuwan ciriki a bakina ba. Bari in koma gare ta, ku ji daga bakinta.
Sai ni yar gidan babanta mai suna iri-iri.
Yarinya na, Allah maka albarka.
Amin babana.
Allah maka albarka.
Amin babana, amma dai suna ɗaya dai da ba shi a cikin jerin sunayen kuma ya kamata a cire shi shine Lashe Money. Ni ba ruwana, ni ta Allah ce, ni ba na lashe kuɗin kowa, ni ka gani nan. Ni in mutum ya bani ma cewa nake bashi kawai. Ba na ansa.
Ba ka amsa din.
Ka sani baka koya min ansan kuɗin
Ya baka amsa din?
Eh?
Baka amsa din?
Ba na amsa. Karɓa.
To To shi Samsu Haya Haya Sani din, menene ke faruwa din?
ai bani nake miƙa mishi. To ai shi wannan kaga ɗan uwana ne na jini. Kaga wannan ba laifi ba ne in ya bani na karɓa. Eh mana.
Ba laifi ba ne?
Ba laifi ba ne.
Idan ya baka?
A'a.
Kuma ka karɓa?
Ba laifi ba ne.
Idan Samsu Haya Haya Sani
ya bani na karɓa ba laifi ba ne.
Menene dalili?
Yanda kuke mana shirye-shirye dai haka a kai, gaskiya sosai kuna ƙoƙari. Don haka ina muku fatan alkhairi sosai sosai.
To amma duk da haka mun ji ka faɗi korafi ne a maimakon wato dalilan da ya sa wato kana son shirin, kana bibiyan shirin. Na farko dai, kamar yadda ka sani, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam makasudin kirkiran shirin saboda zaman lafiya, haɗin kai a tsakanin kabilun Najeriya baki daya. Yanzu kin ga wannan ne hannun hagu na, ai kabila ne. Amma akwai butulci da na tsakanin mu da ita ko?
Gani ga kai.
Gani ga kai, kuma kai Shuwa ni Ibo. Kuma yanzu zai aure da ke ga Ibo. To kin ga wannan wani Alama haɗin.
alaman haɗin kai ke. Ba magana wani bambanci.
Alama haɗin kai da kokolo.
Wannan gaskiya.
Wannan haka yake. To ke menene ya jawo hankalinka kana son shiri?
Eh, gaskiya abin da ya ja hankali na, saboda me yasa nike ɗan son shirin, abu ɗaya ne, bambancin da ka faɗa.
Ok, ke kuma matsayinka bambanci kana so?
A'a, bambancin da ka faɗa, kai ƙabilanka daban, mu ma ƙabilanmu daban. To ai kai ya kamata in tambaya, me yasa kuke bambanta ƙabilu?
Eh, muna bambanta ƙabilu ne ai saboda a fahimci juna. Kin gane?
Haka.
Ni yanzu Shuwa in san waye shi, shi ya san wace ce ni. To a nan ne zaki ga shakuwa ta zo, ba bambanci, ba kyaman juna. Wannan shi ne.
To yanzu misali idan kika kalli ƙasarmu Najeriya.
Haka.
Ai muna yanzu kin ga cameraman wannan kabila shi daban. Ke Buzuwa ne, kabilan ka daban. Wannan Merigi ne ko? Kabila Merigi sunan ki ko?
Merigin dai yana nan a nan gidan.
To da ke kamar kana ji, na yi wa maka kurjini ko? Kamar kana ji tsoro na ne.
Wani kurjini? Yau dai na shigo ne da sanyi sanyi na, ka gani.
To na ga kamar
saboda yaya Shamsu ya riga ya ce mun in daina biye maka. Ni kuma ina mishi ladabi.
To kin ga duka kabilu daban-daban ne, amma kuma muna zama a tuta guda daya, ƙasar Najeriya.
Wannan gaskiya ne.
So duba da cewa ana zaune na wannan Najeriya guda daya din, amma wasu na ƙoƙarin haifar da kabilanci a bambanci kenan. Bari kai tsaye mu tsunduma cikin mauludin da zai mu tattauna yau, shine wato bambanci a tsakanin kabilu. Me kina ganin yana haifar da wannan matsala din?
Gaskiya abin da yake haifar da wannan matsala, rashin fahimtar juna ne. Saboda in aka fahimci juna ba wani abu da zai riƙa kawo matsala a tsakanin ƙabilu. Haka ne.
Idan aka fahimci juna ba abun da zai kawo bambam a tsakanin kabilun Najeriya.
Gaskiya kam.
Kin ji abu da ta faɗa?
Wannan gaskiya ne. Idan ba fahimtar juna kan sai a hankali.
Amma lebzeger, ya'ani.
Askut, askut, askut. Tidar tugula shinu? Aya, gula gani samak.
Gula gani samak, aina bakua. Aina bakua.
Yau dai jambak. Yau dai gadi jambak te.
Ya gai da di jambak kise, gengiri dai.
Fi ishinu, fi bakuwa aini hajiya.
Ana asuk albarak. Hasa inta shifta suna altuka duma ko? Da ga tugule hajiya. Hajiya mana kul mashi Saudiya.
Kullu ma mashi Saudiya. Pi gangari de dan wake waka pi inin hajiya.
Turo takul dan wake sai.
Takul.
Inda turo takul dan wake.
Dan wake.
Kula alim ne sai fi bit. Manan dai.
Lese bi. To
hasa kula khaleta haju kati sai dan wake.
Kalu hajo.
Dan wake.
Laisa hajo. Pi Isa. Isa. Isa pi kirki. Amma hajo pi wulakanci.
Nugula na ai.
Nugula kamci kuma mi.
Mishin gul tafi adana.
Misha wallahi mama mi mama pi bayani. Ya'ani. Laisa pi lugatul Shuwaniya.
Haju mai da kirki sai.
Wallahi
wallahi. Haju bini ana mama ibis auta. Lakin ga tugula mai da mutunci.
Pi auta. Auta pi Isa. Isa pi mutunci.
Isha bini ana haju sai. Abu hana Isha ma haju da. Abu wahid, abu wahid.
Oh, abu wahid, abu wahid. Kai, bai wahala da ki kasa ruwa baki din. To bari mu.
Kana so ne dole kai sai ka ji Hausa.
Wannan ba Hausawa ne? Kai ba ko Kai yanzu kai a matsayinka ne Buzu.
ya ji yaren wani.
Me yasa kana yi Hausawa? Yarenka ne?
Yare na ne mana Hausa.
Kai ka ce mun kai baban da ya haifi babanka Buzu ne. Daga Nijar kun zo. Yanzu menene ya sa kana yi Hausawa?
Ba mamaki ta Ta saki yaren ne kamar yadda suka gani.
Ba ka ba ne? Gangari dai, no be so. Bari maka Bature. Menene ya sa ka bari yarenka? Gwanda ni na yi kokari, ana manu Hausa, but obere obere. Ana manu. But Shuwa.
Ana kula na arif.
Ana kula na arif. That's obere obere ko?
Mashiya shiya.
Mashiya shiya.
Ana gani sama ne Fulani katir.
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 Mi kato, amma ana fi siriri. To, wannan haka yake. Kin san abun da kana gani ne a waje yanzu gashi kana ganin shi a zahiri ko? To, a matsayinka ne wanda kana tare da wannan shirin tun daga lokaci da aka fara zuwa yanzu, menene kina ganin abubuwan da muna yi wanda watakila a waje kafin ka shiga cikin wannan shirin na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, kana son a ce an jala wuri kaza, inda an jala wurin masu kallo da saurari za su samu abun da ana so fiye da wannan? Menene kana gani ya kamata mu dan jala?
Eh, gaskiya lokaci ne da kuka ɗan rage haka. Shi ne muke so ku ɗan taimaka ku ɗan ƙara mana. Saboda lokacin ya riga ya ɗan yi kaɗan.
Lokaci ne matsalanki.
Shi ne ƙorafin.
Shi ne kadai ƙorafinka? Allah sarki. To, ya'ani fi karanta sakonni masu kallo da saurare fi kunte ya'ani ko? To, ku yi hakuri fa, yau na rikide na zama Shuwa din ni ma. Kamar yadda kun sani, akwai lambobin da muna bayarwa wanda ana tura sakonnin masu kallo da saurare. Kuma kamar yadda kuna faɗa mana, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, muna burge ku, muna kokari, muna muku abun da kuke so. To mu ma ku yi mana abun da muna so. Ku zo ku doka wani bangare ne wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Kuma shine zai nuna mana cewa ana tare. To, number da ana tura sakonnin shine 070666606 sai 13 a ƙarshe, 07066660613. Bari maka da Bature. Wannan number shine zai a turo sakonni. Don haka, Silili zai ta karanto kuntun sakonni masu kallo da saurare, alabere shi mu bude layi mu doka mutum daya zuwa biyu sai mu lalaba a haka ko?
Wannan gaskiya ne. To, saƙonmu na farko yake cewa, salam shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Sunana Abdullahi MD daga garin Jalingo, jihar Taraba, kuma ɗaya daga cikin dandalin masu sauraron wannan shiri. Hakika kuna matuƙar ƙoƙari na dawo da haɗin kan al'ummar Najeriya. Da fatan za a samu masu ɗaukar nauyin wannan shirin. Da fatan za ku tashi lafiya. To,
wannan ya zo daidai da kira da mun yi yanzu kenan ko?
Wannan gaskiya ne.
Wannan haka yake.
Muna godiya Malam Abdullahi daga Taraba.
Wannan saƙon yake cewa Najeriya ɗaya harshe daban. Sunana Muhammad Dalib daga garin Kajuru da ke kudancin Kaduna. Ina muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya, Malam
Muhammadu Talib
daga garin Kaduna. Muna godiya, Allah ya bar zumunci. Sunana Baban Gaji Officer da ke Gubuci Road, kasuwar Barci Roundabout. Ina muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya, Baban
Gaban Gaje. Wannan yana ƙoƙari shi ma fa.
Yana ƙoƙari matuƙa, don ko yaushe yana ƙwarai da gaske.
Duk ranar Durba muna jin shi ko? Haka yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nana Bintu Shahid Rigasa. Duk da cewa ina tare da wannan shirin a kowane sati, amma wannan shine karon farko da turo sako cikin shirin. Da fatan za ku saka ni ɗaya daga cikin masoyanku. To Nana Bintu Shahid.
Nana Bintu Shahid. Ai, okay, tana kiran waya, amma wannan shine karon farko da ya tura sa. Okay, na kama na taba ji sunan. To wannan haka yake. Ba bako ba ne.
Sunana Abubakar Baban Jafar daga Sabuwar Fanteka. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. To muna godiya, Baban
Gaban Jafar.
Daga Sabuwar Fanteka.
Shi ma fa yana ƙoƙari fa.
Shi ma yana ƙoƙari matuƙa sosai. Mu ma muna yin ku. Salam, ina baƙuwa barka da zuwa kuma ina muku fatan alkhairi. Allah ya ɗaukaka gidan TV na DITV Alheri Radio da ma'aikatanta.
Amin. Amin.
Daga Alhaji Mai Wada Civilian and Nur Motors, Kurmin Mashi, Kaduna.
To mun gode, Alhaji Mai Wada ko?
Muna godiya Na'am. Hajiya Bilkisu Bamalli. Ahalan wa sahalan. Kuma ni uwa ce mai sauraron wannan shirin naku. Ubangiji Allah ya ƙara basira. To amin mama.
Amin mamanmu. Mun gode sosai.
Wannan gaskiya ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hajiya Hadiza Nasidi, mahaifiyar Zainab Husaini Mato daga Tudun Wada Kaduna. Ina ƙara jinjina muku yarana da irin ƙoƙarin da kuke, da fatan za ku tashi lafiya.
Amin. Wato kin san menene, ina son ga ya samu albarka fa. Wallahi idan na ga Ya ce ni yaron na.
samuwa ba ai yara na. Ba yara na.
Ke baka ji Hausawa.
Kaga da dukkan mu har da bako mu.
To, shikenan.
Yara na. Kai ne baka jin Hausa. Sunana Barakatu Awwal, Maman Baby, kusa da gidan Awwal Tafako a Sabon Gari.
Tafoki.
Tafoki?
Ba ji ba Hausa.
To a gafarce ni, Tafoki a Sabon Gari. Ina yi muku fatan alkhairi tare da fatan samun nasara.
To mun gode, mun gode ƙwarai.
Suna Alhaji Ibrahim Awiza daga garin Mariri a kudancin Kaduna. Ni ma dai wannan karan shine karon farko da na saurari wannan shirin. Da fatan za ku shigo kudancin Kaduna domin nan ne ke da ƙabilu da yawa. Kuma za mu so hakan, da fatan za ku tashi lafiya.
To mun gode Alhaji Ibrahim Awiza.
Insha Allah za ku gamu a kudancin Kaduna. Sunana Aisha Aishi Alƙali da ke garin Maiduguri kuma ƙabilar Shuwa. Ina yi wa 'yar uwata barka da warhaka tare da addu'o'in samun nasara da fatan duk ranar da na shigo Kedi ni ma zan zo a yi fira da ni. Muna maraba da ke 'yar uwata Aishi.
Ai ina ganin sakonnin nan ki bar shi haka saboda wannan repleading na ga yana ta daga mana da kanana ido shi kamar Chinese. A gurguje yanzu faɗi kalma ɗaya wanda watakila kina manufashin fadan shi wanda baki fada ba.
Gaskiya
ba abun da zika ce dai kenan.
Ba abin da zan ce.
Sai dai fatan alheri kenan ko?
Sai dai fatan alkhairi yadda kuka karɓe ni hannu bibbiyu haka.
Wannan.
Ban zata ba.
Ai mu gidanmu na kowa da
Ai gidanmu ne kowa ne. To ke kai tsaye dai da me zai ka rufe mana?
Na gode, na gode sosai.
To ma dai sai mu ce Allah ya kai mu mako mai zuwa.
To.
Wannan shi.
Masu kiran waya gashi yana ta ringing, don Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, in Allah ya yarda zai mu ci gaba da baku dama da zai ku kira waya. A madadin rankatakaf shugaban kafan sadarwa na DITV Alheri Radio, a madadin shugabannin wannan gidan tun daga sama har kasa, a madadin injiniyoyin da suka hada mu da ku, muke cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV da Alheri Radio, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Daya Harshe Dambam. Una bye bye.
Uwar mu ƙasar mu Najeriya, mu yi kishin zuci Najeriya.